Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Hausa Cinema TV. Za mu kasance tare da babban malami kuma bako a wannan gida tamu, tasha mai albarka. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, ya zamantakewar aure yake bisa koyarwar sunnar Annabi?
So zama aure bisa koyarwar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a da farkon somawa gaskiya aiki ne jajirtacce akan mu ma'aurata. Yana da buƙata lalle ma'auraci ya san haƙƙin matarsa a kansa. Yana da buƙatar ma'auraciya ta san haƙƙin mijinta a kanta. Sai an san wannan haƙƙin ne wanda shari'ar addinin Musulunci ta wajabta, ta ɗora wa kowane ɓangare, sannan ne za a iya zartar da zamantakewar aure a bisa sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Idan har aka saɓa wa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ko babu irin kuskuren da ba za a gani ba a cikin rayuwa. Idan har muka saɓa wa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da koyarwarsa, to babu irin kuskuren da ba za mu gani ba a cikin rayuwarmu. Da farko, duk inda mata aure take, ta sani cewa haƙƙin mijinta yana kanta, wajibinta ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya kirawo matarsa zuwa ga shimfiɗarsa, ma'ana sha'anin aure, ta ƙi yarda ta je masa a wannan sha'anin zamantakewa auren, wannan mijin nata ya kwana yana fushi da ita, to mala'ikun Allah dukkaninsu sai sun tsine mata albarka. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa duk matar da mijinta i neme ta, duk matar da mijinta i neme ta, i kirawo ta zuwa shimfiɗarsa, kai ya je mata da buƙatarsa, ko da tana gindin murhu ne ko a cikin mota ne, idan zai iya, duk inda i gani zai iya, to kada ta yarda ta ƙi bashi kanta a wannan zamanin. Wajibinta ne. Ba ka jin wannan babur? Yau, ai shi ne. Wajibinta ne, haƙƙinta ne, haƙƙinta ne ta yi masa biyayya cikin dukkanin abin da umarce ta, in dai abin bai saɓa shari'ar addinin Musulunci ba. Haramun ne a wajenta ta ɗauki azumi na nafila, ta yi azumi na taɗawu'i, in dai ba na farilla ba, mijinta yana gari, har sai in ya yi mata izini ta yi. Idan ko ta yi wannan azumin, to ta saɓa Allah, ba ta da ladan komai a ciki. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa law a'amara ahadun an yasjuda li ahadin la amartu imra'ata an tasjuda li zawjiha. Annabi na cewa da zan umarci wani ya wani sujjada, ba Allah za a yi wa ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce to da mace zan umarta ta yi wa mijinta sujjada. Abin da ya sa ma'aiki ya faɗi wannan saboda girman haƙƙinta da yake kansa, saboda girman haƙƙinsa da yake kanta. Wajibi ne ta sauke haƙƙin da mijinta da Allah Ubangiji ya ɗora mata. Kar ta yarda ta shigo masa da wani cikin gidansa, ko da kuwa wannan mutum da za ta shigo da shi ko wannan matar da za ta shigo da shi uwarta ce ko ubanta, ballantana ƙawa. Duk sharaɗin da miji ya yi umarni a kansa, wajibi ne sai an yi. Kada ta yi mu'amala da kayan gida wajen kyauta ko sadaka, ko da nata ne. Allah ya ɗora mata, sai in mijinta ya sani, sai ma kuma da umarninsa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wal mar'atu ra'iyatin fi baiti zawjiha. Wal mar'atu ra'iyatin fi baiti zawjiha. Mace kiwo aka bata A cikin gidan mijinta. Duk abin da ta yi mara kyau, a tare da ita akwai mala'iku guda biyu wanda suke rubuta kyakkyawan aiki da mummuna. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa la yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Babu mutumin da zai furta wata magana ko ya aikata wani aiki face tare da shi sai akwai raqibu da atidu yana rubutawa, kuma sai Allah ya tsaye da ita gobe alkiyama ya tambaye ta akan kiwon da ibata. ‘'Ya'yansa kiwonta ne a hannunsa, danginsa kiwonta ne a hannunsa, dukiyarsa kiwonta ne a hannunsa. Sai ta kula da wannan sannan za ta samu aljannar Allah. Ni ina ganin kamar iyayenmu mata da ‘'ya'yanmu da ‘'ya'yayenmu mata da ƙannenmu da surukanmu da jikokinmu, aljannar ku kamar a kusa take. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mace ta sallaci sallolin nan guda biyar da Allah ya ɗora mata, ta azumci watan Ramadana in ya tsaya, ta bi mijinta, da halal jannata. Masalolinku masu sauƙi ne, kuma duk abin da za mu je mu yi gwagwarmaya na ibada mu je mu samu na lada, kuna zaune a cikin gidan mazajen ku ake rubuta muku lada. Za mu ɗauki takubba mu tafi yaƙi, mu kashe a kashe mu, amma ke yaƙin ki wanne ne? Aiki maka da zaki je kawai shine yaƙin ki, ba shi da bambanci da kin ɗauki takobi an kashe ki ko kin kashe wani. Saboda haka mas'ala ce mai sauƙi, ku sauke haƙƙin da Allah Ubangiji ya ɗora muku. Kar ki yadda ki cutar da mijinki ko musƙala zarrata. Kar ki yadda ki miƙa martabarki ko ƙimarki a wajen wani, ko da da jin murya ne. Mu kula da irin abin da muke yi, tabarruji, fitowa waje ko za a je unguwa sai an yi wanka, sai an yi ƙyale-ƙyale, sai an shafa turare, haramun ne, haramun ne. Ballantana a ce mace ta fito da gashin kanta, ballantana ta fito muryarta kanta, wannan muryarta tsirara ce, haramun ce. Iyayenmu a baya, mace sai a yi sati, sai a yi wata 10 bata je unguwa ba, in kuma za ta je sai da daddare, kuma za ta fito da dare da fitila da ɗan aike, wataƙila da uban mijin nata ko da ƙaninsa da wani muharrami dai, haka za ta tafi iraka ta unguwa, haka za ta je ta dawo saboda kariyar kai. Wannan tabarruji da muke yi ba ƙaramar wutar jahannama ce a gabanmu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, mu mata, ku mata, a ki fita kin bayyana wa wani tsiraicinki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa masu rangwada su bayyana da tsiraicin jikinsu, su bayyana da wani abu nasu a kan hanya, ya ce ba za su shiga aljanna ba, kuma ko ƙanshinta ma ba za su ji ba. Saboda haka ina menene yayi zafi da ba za ki haƙura gidan mijinki ba? Ki yi hijabi na fita unguwa, hijabi na sallah, ki tsare kanki, in ma niƙab ɗin ya kama ki saka don ki tare kanki. Ku daina tafiya kuna hayaniya akan hanya. To wannan kenan. Idan mace ta kiyaye wannan haƙƙin, to ta hau kan gwadabi na zamantakewar aure bisa koyarwa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma maza, Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana haƙƙin mu kula da iyalinmu, mu kula da iyalinmu. Mutum a cikin gidansa makiyayi ne. Allah Ubangiji sai gobe alƙiyama ya turke shi, ya gaya masa yadda aka yi zauna da matar da ya aura. Kada i yarda i barta da yunwa, kada i yarda i barta da tsiraici, kada kuma i barta babu gidan zama. Wannan haƙƙinsa ne da Allah ya ɗora masa. Kada i barta tsirara babu tufafi, kada i barta da yunwa bai ciyar da ita ba bisa gwargwadon ɗaƙarsa, iyawarsa. Kada i yarda matarsa bai ba ta sukuna wajen zama ba, ko da gidan haya ne. Wannan haƙƙi ne a kansa. Kada mutum ya sake, kowace irin ƙarya ce za ta faru, ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan fuskar matarsa da sunan mari. Kada ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan matarsa da sunan duka. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya haramta, ya haramta bayan ka kwaɗa mata mari kuma sannan ka ci mutuncinta, kuma ka doke ta irin dukan da za ka yi wa bawa. Sannan saboda rashin kunya da kai da baka da kunya, in dare yayi kuma ka ce za ka kwanta da ita. Ba zagi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da yake karrama mata shine karimi wanda ya fi kowa a wajen Allah. Annabi ya ce to ni na fi ku karrama matana. Saboda haka Annabi ya fi kowa a wajen Allah. Saboda haka ka zama mutumin kirki. Ya ce wa ma ahanahunna illa la'im. Ba mutumin da zai wulakantar da mace sai la'ananne. Kuma mafiya yawan mu wallahi mummunan zamantakewa mu da matakinmu ita ce za ta janyo mana mu shiga wuta. Kana ganin kamar ba komai ba ne, ba baiwa bace, ba yadda ka doke ta ba. Abinda malamai suka tabbatar da cewa in ma hali ya kama ta maka abin da ba za ka iya jurewa ba, hannun riga za ka sa kamar wannan ka dake ta, in ma dukan ne, in ma dukan ya kama. To me gidanmu Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kana da hadisin da ya taɓa dukan mace ko bawa? Shin da wa ake koyi? Ba da shi ake koyi ba. Kana da hadisin da zaka zo da shi komai rauninsa ka ce ya dake wani ba ko ya dake matarsa? Tunda yake bai taɓa ba. Kuma duk lokacin da ka sake ka dake matarka, to ka lalata aurenka. Abin da nake nufi, ka lalata aurenka idan aka je kotu aka tabbatar da ka doke ta. Saboda haka alƙali kashe auren zai. Akwai wani malami a Kano ya taɓa tumbatsa yake cewa duk matar da mijinta ya mare ta tarama. To ko da ba haka ya kamata a faɗa ba, ai babu dalilin ka doke ta, babu sharaɗin ka doke ta. To ina ganin idan Allah ya sa mu maza muka kiyaye haƙƙin da Allah Ubangiji ya ɗora mana, a mata suka kiyaye haƙƙin da Allah Ubangiji ya ɗora musu, kaɗan da abin da na faɗa don ba gaba ɗaya na faɗa ba, sai dai a ci gaba da sauraron kuma malamai. To in aka zauna a wannan zamantakewa zaman auren, to ko shakka babu an zauna zamantakewa irin ta koyarwa ta sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To jama'a, barkanmu da sake kasancewa da muka yi a cikin wannan tasha mai albarka. Muna ƙara tunasar da ku cewa ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausa Cinema TV, domin ta yadda za mu ringa kawo muku abubuwan da suka shige muku duhu a addinance. Mun gode. Assalam.